Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yar uwa, barkanki da shan ruwa daga nan Al'afaf Media. A yau muna 10 ga watan Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yake gaya mana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lallai mu mun saukar da shi a daren Lailatul Qadri. Ma'ana saukar da Alƙur'ani. A cikin wannan sai mu fahimci ashe akwai wani dare da ake kiransa Lailatul Qadr. Malamai suka ce an ambace shi da wannan suna ne saboda dare ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake wanzar da rubutu na abubuwa da duk zai faru a cikin shekara guda. Me zai faru, me zai auku na daɗi ko na akasinsa. Wannan sai ya ƙara miki ƙwarin gwiwa da cewa ki ƙara imani da ƙaddarar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin rayuwarki. Mai daɗi ce ko akasinta, da cewa ko menene daga Allah Maɗaukakin Sarki yake. Abun farin ciki ko akasinsa, ki rungumi hanyar Allah Maɗaukakin Sarki, ki nema daga gare shi, ki sakankance, domin abin da Allah ya rubuta shi ne yake wakana, abin da kuma bai ƙaddara zai faru ba, ba zai taɓa faruwa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.